Ƙasar Amurka ƙasa ce azzaluma, ƙasa ce wadda ta iya shirya makirci a bisa doron yadda take son cimma muradanta. To a yau za mu tattauna yadda ƙasar Amurka, wato United States of America, ke bin muradanta a duniya ta hanyar amfani da dabarun siyasa, sirri, bayanan ƙarya da kuma shiga harkokin cikin gida na wani ƙasashe ta yi musu katsalanda, ta shiga ta hargitsa komai ta kuma lalata zaman lafiya da ci gaban waɗannan ƙasashe da ta shiga. A zahiri, Amurka tana bayyana kanta a matsayin ƙasa mai kare 'yancin ɗan adam da dimokuraɗiyya, amma a aikace tana yin duk abin da za ta yi domin ta tabbatar cewa ta ci gaba da zama ƙasa mafi iko a duniya. Ko da hakan na nufin haifar da yaƙi, juyin mulki ko kuma lalata ƙasa ta al'umma, domin ta gabatar da irin waɗannan abubuwa a ƙasashe da dama. A kan muradanta za ta iya yin komai. Amurka ta ƙware wajen amfani da dabaru da hanyoyin sirri wajen gudanar da manufofin ƙasashen waje, wato diflomasiyya kenan nata, foreign policy nata, wato harkokin da take gudanarwa na alaƙarta da sauran ƙasashen waje. Babban kayan aiki da Amurka take amfani da shi shine hukumar leƙen asiri ta Amurka ɗin, wato CIA, Central Intelligence Agency. Wannan hukuma ce da aka kafa bayan yaƙin duniya na biyu domin ta kula da harkokin tsaro da bayanan leƙen sirri, amma daga baya ta zama kayan aiki wajen sauya gwamnatoci ko murƙushe shugabanni da ƙasashe da suka saɓa wa muradin Amurka. A mafi yawan lokuta Amurka tana amfani da abubuwa kamar haka: ƙirƙirar bayanan ƙarya don samun hujja a wajen Majalisar Ɗinkin Duniya ko ƙasashen duniya domin ta cimma muradanta, tallafawa 'yan tawayen gwamnati a ɓoye, shirya juyin mulki ko tallafawa wani sabon shugaba da zai zama abokinta wanda zai cika mata muradanta, yin amfani da kafafen yaɗa labarai domin gurɓata sunan wani shugaban ƙasa ko wata ƙasa, wato propaganda. Waɗannan matakai sun tabbatar da cewa duk ƙasar da ta tsaya kan muradinta da 'yancinta ba tare da bin umarnin Amurka ba, to za ta fuskanci matsin lamba ta fuskar siyasa, tattalin arziki ko ta ƙarfin sojan Amerika. Wato ita Amurka ba ta yadda da ƙasar da za ta ja da ita ba. Duk wata ƙasa a duniya in dai ba za ta bi muradin Amurka ba, to Amurka za ta yi ƙoƙarin ta karya wannan ƙasar, sai dai in ƙasar ce ta yi jan wuya, sannan Amurka ta haƙura ta barta, domin akwai ƙasashen da suke wa Amurka jan wuya, dole Amurkan ta haƙura ta ƙyale su. Kwana-kwanan nan ƙasar Iran. Tarihin Amurka yana cike da shaidu iri-iri na waɗannan makirce-makirce da dabaru da ita Amurkan take amfani da su wajen sauya gwamnatoci a ƙasashen duniya, take kuma rusa ƙasashe daban-daban. Kamar misali Iraki, ta rusa gwamnatin Saddam Hussein, ta kuma rusa ƙasar Iraki wadda har yanzu bata gama farfaɗowa daga rusawar da Amurka ta yi mata ba. To a yau za mu dubi misalan ƙasashe 10 da wannan al'amari ya faru, tare da shekarun tarihi da mutanen da kuma suka taka rawar gani a irin waɗannan al'amurori na Amurka. A shekara ta 1953, Amurka ta shirya juyin mulki a Iran domin hamɓarar da Firaminista Muhammad Musaddiq. Dalilin haka shine saboda shi Musaddiq ya ƙi barin kamfanonin man fetur na Amurka da Birtaniya su ci gaba da mallakar arzikin Iran. Da ya hau mulki sai ya nuna cewar yanzu lokacin da Iran za ta mori arzikinta ya yi, don haka kamfaninnikan Amurka da na Ingila su ba da waje, in suna son su zo su yi harka a Iran sai dai su zo a yarjejeniya, amma ba su dinga ci da gumin Iran ba. Don haka CIA ta shirya juyin mulki tare da sojin Iran, aka dawo da Shah Muhammad Reza Pahlavi a matsayin sarki mai biyayya ga Amurka. Wannan lamari ya haifar da adawar da daga baya ta jawo juyin juya halin musulunci a Iran cikin 1979. Haka ma a ƙasar Guatemala a shekara ta 1954, shugaban ƙasa Jacobo Arbenz ya fara rarraba filaye ga manoma talakawa, wanda ya taɓa sha'anin kamfanin United Fruit Company na Amurka. Akwai wani kamfani a ƙasar Guatemala Wanda hakan dalilin da shugaban ƙasar ya yi wannan rabo domin taimaka talakan ƙasarsa, ya taɓa aikin kamfani wanda yake kamfani ne na ƙasar Amurka da yake hada-hada a nan Guatemala. Saboda haka Amurka ta yi zargin cewa Arbenz ya karkata ne zuwa ra'ayin gurguzu, wato communism, ta kuma shirya juyin mulki ta hannun CIA wanda ya kawo ƙarshen mulkinsa. Wannan ne jefa Guatemala cikin shekaru masu yawa na tashin hankali da yaƙin basasa. Haka a ƙasar Chile a 1973, Amurka ta tallafa Janar Augusto Pinochet wajen hamɓarar da gwamnatin shugaba Salvador Allende, wanda ya samu mulki ta hanyar dimokuraɗiyya, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne, amma saboda ya ƙi ya bi Amurka, saboda Allende ya fara tsare-tsare na tattalin arziki da suka saɓa wa muradin kamfanonin Amurka. So da haka CIA ta shiga tsarin sirri da sojoji, wasu baragurbin sojojin ƙasar Chile, kuma suka hamɓarar da shugaba wato Allende, suka kuma kafa mulkin soja wanda yake biyayya ga ƙasar Amurka. Haka a ƙasar Iraki a shekara ta 2003, abun tunawa ne sosai, wanda Amurka ta yi makirci mafi girma, mafi girma a cikin musamman ƙarni na 21 da muke ciki, 21st century. Shugaban Amurka George Bush da Prime Minister Birtaniya Tony Blair sun zargi Saddam Hussein da gina makaman halaka mutane, wato makaman ƙare dangi na weapons of mass destruction wanda ake kira nuclear. Wannan ne suka yi amfani da shi a matsayin hujja ta ƙaddamar da yaƙi akan Iran. Bayan sun rusa gwamnatin Saddam, sun lalata ƙasar, da ƙarshe sun kashe Saddam Hussein ɗin, daga baya suka fito suka ce babu wata hujja ta nukiliya da Iraq ke da ita. Wannan ya nuna yadda Amurka ke amfani da ƙarya domin cimma muradinta na siyasa da tattalin arziki, musamman saboda man fetur. Haka a ƙasar Congo, Democratic Republic of Congo a Afirka, bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1960, shugaban farko Patrice Lumumba ya fuskanci matsin lamba daga Amurka saboda yana da ra'ayi mai na Congo za ta tsaya da ƙafafunta, za ta bi muradanta sau da ƙafa ba tare da biyayya ga muradan Amurka ba. Wannan ya ɓata wa Amurka rai, take ganin Patrice Lumumba ba zai wa Amurka biyayya ba. So da haka CIA ta shiga makirci da wasu ƙasashen yammacin Turai wajen tabbatar da cewa Lumumba bai daɗe a mulki ba. A ƙarshe cikin shekara ta 1961 suka shirya masa makirci a cikin ƙasar, kuma aka kashe shi kisan wulaƙanci, kuma aka maye gurbinsa da shugaban da zai yi wa Amurka da ƙasashen yammacin Turai biyayya. Idan muka ƙara duba a ƙasar Vietnam a shekara ta 1963, Amurka ta taimaka wajen hamɓarar da shugaba Ngo Dinh Diem saboda rashin fahimta da ta faru tsakaninsa da Amurka, musamman a yaƙin Vietnam. Wannan ya nuna cewa duk lokacin da shugaba ya fara yin abin da bai yi daidai da muradin Amurka ba, to za su nemo hanyar da za su sauke shi daga mulki, wataƙila ma har su halaka shi. Haka kuma a ƙasar Indonesia cikin shekara ta 1965, Amurka ta kawo babban sauyi lokacin da Janar Suharto ya ƙwace mulki daga Sukarno. Amurka ta tallafa masa saboda tana ganin cewa Sukarno yana da kusanci da Tarayyar Soviet. Bayan juyin mulkin kuma dubban 'yan gurguzu aka kashe, kuma Indonesia ta zama abokiyar Amurka ta ƙud da ƙud, wanda amma hakan sai da ya ba ita Indonesia matsala sakamakon wannan makirci da aka shirya wa wato shi shugaba Sukarno. Suharto ya karɓi mulki, wanda shine yaron Amurka. To nan ma sun yi makirci. Haka 1975 a ƙasar Angola, Amurka ta shiga rikicin cikin gida na Angola ta hanyar tallafa ƙungiyoyi da ke yaƙar gwamnati mai ra'ayin gurguzu. Wannan ya haifar da yaƙin basasa da ya ɗauki shekaru da dama, wanda Amurka ta ci gaba da bayar da makamai da kuɗi don hana ra'ayoyin gurguzu wanda suke wato muradai ne na Soviet Union, wato daular Rasha, wadda a lokacin ita Amurka babbar 'yar adawa ta ita ce Rasha, wato daular Soviet. Saboda haka Amurka ta shiga ta uwa ta makarbiya, ta tada rikici a ƙasar Angola, ta hana ci gaban gurguzu, sannan kuma ta yi amfani da damar wajen ɗiban arziki na al'ummar Angola. Haka idan muka duba a ƙasar Honduras Cikin shekara ta 2009, Amurka ta nuna goyon baya ga juyin mulki da ya hamɓarar da shugaban ƙasa Manuel Zelaya bayan ya yi ƙoƙarin sauya tsarin mulki wanda su Amurka suke ganin an sauya zai ci karo da muradansu. Duk da kiran duniya na dawo da dimokuraɗiyya, amma Amurka ta tsaya kan matsayinta na kare sabuwar gwamnati wadda ta hamɓarar da gwamnatin Manuel Zelaya, wanda suke ganin shi maƙiyinsu ne na Amurka wanda ba zai bi muradinsu ba. Kuma idan muka dawo nan gida Najeriya, akwai zargin cewar hukumar CIA ta Amurka ta taka rawa wajen juyin mulki da aka yi a shekara ta 1976 wanda shugaban ƙasar Najeriya Janar Murtala Muhammad ya rasa ransa. Duk da cewa babu hujja kai tsaye, amma masana tarihi sun bayyana cewa Murtala ya zama barazana ga wasu manufofin Amurka, domin daidai lokacin da za a kashe shi yana ja in ja da Amurka, har an ce sakataren wajen Amurka ya zo Najeriya, amma Janar Murtala ya ƙi sauraron sa, saboda a lokacin Murtala ya hau kan dokin naƙi ga muradan Amurka. Saboda ƙin amincewarsa da ikon ƙasashen yamma kan siyasar kuma Afirka da shishigi a harkokin cikin gida. Har ya taɓa faɗar a taron ƙasashen Afirka Addis Ababa, Murtalan ya faɗa cewar "Africa has come to an age", wato Afirka ta balaga, yanzu ƙasashen Afirka sun samu 'yanci kuma dole su tsaya da ƙafafunsu ba tare da kutse ko biyayya ga Amurka ko yammacin Turai ba. To wannan ana ganin yana da alaƙa da dalilin da ya sa CIA ta yi kutungwilar kashe wato Janar Murtala Muhammad. Kuma daga baya an samu wasu takardu da suke nuna yadda aka shirya wannan maƙarƙashiyar da aka kashe Janar Murtala Muhammad, wanda ake ganin hukumar CIA ce ta shirya hakan. To a taƙaice, tarihin siyasar duniya dai ya nuna cewa Amurka tana iya yin komai domin kare muradanta, ko ta hanyar ƙarya, makirci, tallafi ko yaƙi. A wasu lokuta tana ɓoye ayyukanta da sunan kare 'yancin ɗan adam ko yaƙi da ta'addanci, amma a zahiri tana neman kariya ga sha'aninta na tattalin arziki da iko. Tana son ta ci gaba da riƙe tattalin arzikin duniya da siyasar duniya. Daga Iran zuwa Iraq, daga Chile zuwa nan ƙasar Najeriya, daga Guatemala zuwa Indonesia, dukkan waɗannan misalai da muka nuna sun nuna cewa babu abin da Amurka ba za ta iya yi ba domin ta ci gaba da zama ƙasa mai iko da tasiri a duniya. Wannan tarihi yana koya mana darasi cewa kowace ƙasa da ke son zaman kanta da cikakken 'yanci dole ta san cewa 'yanci yana buƙatar wayo, haɗin kai da tsayin daka, domin ƙasashen da suka fi ƙarfi ba sa jin tausayin marasa ƙarfi idan abin ya shafi muradinsu, musamman Amurka. Amurka za ta iya yi wa kowace ƙasa abin da ta ga dama matuƙar wannan ƙasar ta yi abin da ya ci karo da muradin Amurka. Don haka matsalar take neman ta faru a Najeriya, dole shugabanninmu su tsaya su tabbatar da adalci a Najeriya, kuma su toshe duk wata ƙofa da ƙasashe irin su Amurka za su samu dama domin su shigo da fitina cikin ƙasarmu. Na gode, wassalamu alaikum.